الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وعلى كل من سار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم الدين. Bayaka ikhwati al-akarim, ɗaliban ilimi, dukkaninmu ɗalibai ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ce haɗuwanmu ta biyu kuma insha Allah ta ƙarshe a wannan zango na kammala daura da ta shafi littafin Aqidatu Tahawiyya na al-Imam Abu Ja'far Ahmad bin Muhammad At-Tahawi Al-Misri, Allah ya rahamshe shi. Zama na huɗu kenan, masha, tunda ana daddatsewa ne. To dai dan Allah da yake ba buƙatar muqaddima, an riga an yi jiya, kai tsaye sai mu je ga karatun. To malam, karanta mana.
بسم الله الرحمن الرحيم. 52: ونؤمن بالملائكة والنبيين والكتب المنزلة على المرسلين ونشهد أنهم كانوا على الحق المبين.
Na'am. Aƙida ta 52 a cikin wannan jere na Imam Tahawi yake cewa wa nu'minu bil mala'ikati wan nabiyyin. Mu ku lura, sai ce wa nu'minu, bai ce amanna ba, dan ya fa'idantar da me? Dorewa, istimrariya. Inda ya ce amanna sai ka ce to ai ya wuce, fili madi ne, ko kuwa? Amma nu'minu fili mudari'i ne daga amanna, haka ne? Madi amanna, nu'minu bil istimrariya. To muna imani da mala'iku. Su waye mala'iku ne? Suka ce yani makhluquna nuraniyun, halittu ne wanda suke na haske, wanda su a ɗabi'a su ba sa saba ma Allah, an gane? Kuma kullum wa yaf'aluna ma yu'marun. To mun yi imani da su. Wannabiyin, mun yi imani da annabawa. Mu a aƙidar mu la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, mun yi imani da annabawa. Wal kutubil munazzalati ala al mursalin, mun yi imani da littattafan da aka saukar wa manzanni. Bai ce ala nabiyina ba, saboda sun ce annabi ba a bashi littafi, amma manzo yana da littafi, zai iya zuwa da shari'a ma sabuwa. A suka ce amma annabi kan kasance kan shari'ar wanda ya gabace shi ne. Wannan ɗaya daga cikin fassarorin ne. Wasu suka ce ai annabi wanda aka yi mai wahayi amma ba a ce ya gaya ma wani ba. Wannan kuskure ne. Ko ni farar hula ya kamata in gaya ma wani sako, kai ma ya kamata ka yadda sako, amma mu annabawa ne. So kuskure ne ka ce annabi shine amma ba ce gaya mana ba. A dole ga sai dai ka ce dai an ba shi wahayi amma yana ƙarƙashin shari'ar manzan da ya gabace shi, ko bai zo da sabon littafi. Wannan shine fassara mafi kyau da ya kamata a abin. Amma dukkaninsu halittun Ubangiji ne masu tsada, masu daraja, wanda babu irinsu. Allah ya ƙara musu aminci. Wa nashhadu annahum kanu alal haqqil mubini, mun shaida, muna shaidawa cewa dukkaninsu suna kan gaskiya, gaskiya da take ƙarara. Kaga alhaq sai aka sifata ta ana hau alal haqqil mubin. Kanu, kana wa akhawatuha. Me kana take ma ainihin suna ne? Rufa'a. To yanzu ina ismu kana a cikin kanu? Ina ismu kana a wurin? Sai mu ce wannan wawun din, wawul jama'a, wawul jama'a shine wakilin. To ka warware sai ka ce kanar rusulu ko kanan nabiyun. Wannan wawul jama'a ta tsaya makofin mai sunansu kenan. Rufa'an nan zaka zaƙo rufa'an. To abin da ya biyo baya kuma alal haqqil mubin, sai ka ce ala aljar wa tufidu ila harful jar, alhaqqi majrurun bi Ala mawsuf, mubin sifa, wal jumlatu min ala mubin fi mahallin raf'i khabar. Kwarai, wato kana al-anbiya sadiqin. Afahimtum? Dole ɗalibi ya saba da li'irabi, sentence analysis, in dai kana son ka more ka ji zaƙin Larabci. An gane ko? Yawwa, Allah ka taimake mu. To sai yake cewa, ok, to sai mu je ga aƙida ta 60 da nawa kenan?
الثالثة والخمسون.
53, na'am.
ونسمي أهل قبلتنا مسلمين مؤمنين ما داموا بما جاء به النبي صلى الله عليه وآله وسلم معترفين وله بكل ما قال وأخبر مصدقين.
Aƙida ta 53 kenan ko? Wa nusammi, mu halinmu ne, nusammi fili mudari'i alal istimrar. Mukan kira, mukan ambaci waɗanda ke kan alƙiblar mu. Muna da alƙibla? Haƙwarai kuwa. Qiblatuna hal kal musharrafa, hal hadha almasjid ala alqibla? Aywa, fa aina ma tuwallu thamma wajhullah. Saboda duk wanda ya fuskanci alƙiblar mu musulmi, shi kenan mu za mu ce musulmi ne. Ba sai mun ce ya zuciyarka ba, ina ruwanmu? Lana zahiruhu wa sirruhu ila rabbihi wa asraruhu mukalun ila khaliqi al-asrar wal alaniya. Saboda haka muna kiran ma'abota alƙiblanmu musulmi, ko muna kiransu muminai, amma fa da sharaɗi, ma damu, as long as, shine ma damu, as long as, muddin, bima ja'a bihi nabi sallama, muddin ma damu, sai ka tsallake ka ce ma damu mu'tarifin bima ja'a, jumla ce mai i'tiradiyya, parenthetical statement. Menene parenthesis ko i'tirad? Idan kana magana sai ka soka wata maganar don ka tada ƙashin bayan magana, ana kiran wannan jumla i'tiradiyya. Misali, yaron nan ai ɗalibi ne, to sai ka ce yaron nan ɗan unguwan nan namu, ai baka ba da labari ba, ɗalibi ne. To ɗan unguwan nan namu suna kiran jumla i'tiradiyya, bayanin da ke shigowa tsakanin abu biyu don ka faɗaɗa magana. Ko bu gane ba ne? Ruwan sanyin nan na shanye, ashe abin da kake so ruwan sanyi na shanye shine labarin, ko mun gamsu. Amma suka ce ruwan sanyin nan da aka ɗauko daga firij ɗin nan, me labarin ne? Na shanye. To da aka ɗauko daga firij ya zama jumla ita, shi suke kira parenthetical statement, shi suke kira jumla i'tiradiyya Arabiya. A fahimtum? Tayyib. Saboda haka sai yake cewa wa nusammi ahla qiblatina muslimina mu'minina ma damu bima jaa bihi an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mu'tarifin. Daga i'tarafa ya'tarifu i'tirafan, i'tarafa ya yarda. Misali, i'tarafa Zaidun bi annahu mukhti. Zaidu ya yi confessional statement cewa shi mai kuskure ne. To muddin za mu ci gaba da kiransu musulmi muddin suna i'tirafi, sun furta furci na yadda da abin da Annabi Muhammad ya kawo. Kenan akwai abin da suke kira al-khattul ahmar, red line. Kasancewar ka musulmi, kasancewar mu, akwai inda bai kamata fa ka je ba, shine jan layi, kar ka wuce wurin. Mutum na sauka daga layi, a'udhu billah, sai suna ya canza. Don ka san musulunci ba addinin wasa ba ne. Muddin suna itirafi da abin da manzon Allah ya taho da shi, to za mu ci gaba da kiransu musulmina mu'minina, amma ma damu bima ja, abin da ya zo da shi ɗin sallallahu alaihi wasallam, to suna itirafi. Walahu bi kulli ma qala wa akhbara musaddiqin.
Kuma suka kasance musaddiqin, masu gaskata duk abin da annabi zo da shi. Suka ce ma'anar annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce me? Tasdiquhu fi ma akhbara. Wa menene kuma? Ma'anhu wa zajara wa alla yu'badallahu illa bima amara. Ka duba ko shari'a wa amara. Gaskata cikin duk abin da ya faɗa, in ya tabbata ya faɗa, kuma kauce ma duk abin da ya hana. Da'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akhbara wa jitnabu ma anhu wa zajara wa alla yu'badallahu illa bima shara'a wa amara. Abu huɗu waɗannan ke sa a ce mutum mai imani da manzon Allah ne. Duk abin da ya faɗa ya tabbata ya faɗa, mun gaskata shi. Abin da ya ba da umarni mun yi da'a. Abin da ya ce kul mun bari. Kar kuma abota ma Allah sai da abin da ya shar'anta. Araftum? Tayyib.
الرابع والخمسون: ولا نخوض في الله ولا نماري في دين الله.
Ya Allah, kaji ko? Wala nakhudu, mu ba ma kutsawa, shine nakhudu. Ai kaji yan wuta, Allah ya tsare mu. A cikin sura ta 74 aya ta 41, 2, 3, 4, za a tambayi yan wuta a ce ma salakakum fi saqar? Za su ba da amsa guda huɗu. Ya ku yan wuta, mai shigar da ku saƙara? Ai wuta ce. Qalu lam naku minal musallin. Amsa ta farko, ba ma sallah ne, haka suka ce. Na biyu, wa lam naku nut'imul miskin, mu marawata ne, ba kowa ciyar, mana da hali kuma. Na uku, wa kunna nakhudu mal, to shine wannan nakhudu mal khaidin. Sannan wa kunna nukadhibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin fama tanfa shafa'atu shafi'in. Can cikin suratul muddathir, sura 74. To me mahal ashahid? Ai saboda kalmar ta zo ne, mu la nakhudu, su kuma sun ce wa kunna nakhudu. Shine mutum ya kutsa, shine al-khawd. Shi yasa ce alladhina hum fi khawdin yal'abun. Amma idan ka ce nakhudu, ka cire ɗigo ka sa ha, ya zama haul, haudu, to ya zama tafki na manzon Allah, shine haud. Amma khawd, kutsawa ɓanna, shine khawd. Araftum? To da haka ya jama'a, mu ba ma kutsawa, mu Ahlus sunna insha Allah ba ma kutsawa fillahi game da wato mahalicci, mu ce ai Allah kaza ne, ai ga abin da Allah zai yi gobe. Kai annabi ne? To ai ni ina ganin ka har ka mutu ba za ka samu shiga aljanna ba. A'a, ka ɗebo ta da faɗi, ka yi alkhawdu cikin abin da baka da ilimin shi. Ko kai ɗin da ba za ka ce ba na samu admission a biyu ke ba, ai zan fita da first class, amma ba sai na je classroom ba. Sunanka mai mafarki. Allah kuwa zan tafi Maiduguri ne, amma tun da wallahu ala kulli shay'in qadir, ni ba sai na hau mota ba, ina so in ganni can, tashi ka tafi. So kalkai alkhawd. To mu ba ma kutse cikin al'amarin Ubangiji mu faɗi abin da ba mu sani ba. Allah ya hana, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Kar ku yi haka. Araftum? Wala numari fi dinillah, ba ma ja in ja cikin addinin Allah. Kamar yaya? Ha, kana nufin mutum, ka ɗauki misali mutumin da ya je aikin hajji. Akwai a lokacin aikin hajji waɗanda suke fita daga hema Amina su je jifa da sassafe a cikin ayyamu tashriq, sai mutum ya je jifa. Ko manzo Allah bai je jifa ba sai bayan zawal. To nan ka ce da wani ba haka suna ta ce ba, shi ake nufi ba, shi ake nufi ba. Abinda aka sauka daga sunna ka ce ba daidai ba ne, a koma daidai, wannan ba shine, ba shine. Na ba da garanti, na ba da tabbas kan samun gida na shan iska a kewayen aljanna. Wurinka na shan iska ne kawai. Amma gawa ya ce liman tarakal mira'a Wa in kana muhiqqa, ga wanda ya bar musu ko da yana da gaskiya. Kar ka fahimci an ce kenan kana gani haƙƙinka a ci maka shiru. Jan ja wanda yake mara amfani. An yi zaɓen local government ko ba yi ba, ina ranka da wannan? Wannan misali sai haifar da gaba. A Barcelona ai ta lallasa wato Real Madrid 4-0. To kuma sai me? Ƙwallo, matasa kuna ɓata lokacinku. Har wani malami yake gaya mai, yake ce abin mamaki, sai kaga uba yana goyon bayan wani club, ɗansa na goyon wani. In aka yi akala sai zai ce, "Baba, jiya mun ci uban ku jiya." Wallahi ba mun ci ubanku, astaghfirullah. Kuma sai uban ya dara ce, "Kai, wallahi club ɗinku sun yi ƙoƙari." Wannan wani irin lalacewa ne wannan? Mira, kai ka san Barcelona kuwa? Sai ba ku tarihin garin Barcelona da Real Madrid da Ajax da Tottenham, duk 'yan La Liga da sauransu. Misali, kuna ɓata lokacin ku matasa. Katti ɓuka ɓuka, ɓula ɓula da cinya a fili suna yi, kuna ihu. Ƙwallo ba abin da yake wa illa caca, ko ba caca? Da wasa da sallah. Da wuya ku ga irinsu sun zauna a majalisin karatu irin wannan. Kuna matasa kuna ɓata rayuwar kuma. Ka turke su su gaya maka sunayen sahabbai da aka ba su, wallahi ba za su iya ba. Ma za su gaya maka ƙasar da ta fara cin World Cup. Miskini. Allah ganar da ku. To ina nufin jayayya akan irin wannan. Dan me zan yi jayayya da kai akan abin da yake shirme? Ka zo in baje mu baje akan an ci hadisin nan bai inganta, ka ce ya inganta. Okay, mu je zuwa ga isnadi. Nan ne you are talking. Aya kaza ta ce kaza, in ce ba haka. To mu je Tabari, mu je Ibnu Kathir, nan ne ake magana. Kun gane? Haka kuma ba za ka ɗauko bid'a ba ka dinga musu akan kare bid'a, ba za ta karo ba. A ɗaura kashi ko a ɓata igiya. Tayyib. Saboda haka wancan hadisi ku kalle shi da kyau, zan maimaita hadisin. Ana za'imun bi baitin fi rabadil jannati liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqa, wa bi baitin fi wasatil jannati liman taraka al-kadhiba wa in kana maziha. Na ba da garanti kan samun gida a tsakiyar aljanna ga wanda ya bar ƙarya ko da raha yake yi. Ka duba hadis, ko raha kake yi. Yanzu kaga yan April's Fool, kun san April's Fool? Duk watan April akwai biki da suke yi, wai wasa ne. Sace la na ga ainihin wato zaki a yaka sai yana ƙwallo, sai ka ce zaki, sai tafi ta ce April Fool, ai wasa muke. Wallahi ga giwa tana tallan tsire a kasuwar Tarauni, sai ka ce Allah, ta ce wasa ake maka. To sun shigo da wannan cikin musulmi. Asali kuma ba ku tarihin abu din, abin da ya faru game da musulmi ne a Andalus. Aka kwashe su, aka ce ku zo mu kai ku Morocco. Suka ce to, sai da aka je tsakiyar teku sai aka bar da jirgin, aka ce wasa muke muku. Shine asali, kuma ya faru a watan April ne. Asalin bikin zaluntar musulmi aka yi. Sannan kai saboda baka san history ba, ka zo ka ɗauka kana misali, kana ɓata lokaci, kana matashi. Ga irin lokacin da ya kamata ka kashe lokacinka wajen tahsilul ilm alladhi yanfa'uka fi dunya qabla al-akhirah. Araftum? Saboda haka wancan hadisin gaba ɗaya ku karanta. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana za'imun bi baitin fi rabadil janna. Rabad da dot, r o sad, sadun dot, rabad. Liman taraka al-mira'a wa in kana muhiqqa, wa bi baitin fi wasatil jannati liman taraka al-kadhiba wa in kana mazihan. To kaga shine mutum ya bar ƙarya ko raha yake yi. Ka ce da ɗanka zan siyo maka halawa, cewa wasa nake, a baya halatta. Nan kana koya ma yaro mugun abu, a baba ma ya ƙarya sai ɗauka alkhairi ne. Kar ka yi ko raha, kar ka yi ƙarya.
Allah ka tsara harshen mu. Wa bi baitin fi a'lal janna liman hasuna khuluquhu. Rawahu Abu Dawuda. Hadisi mai lamba 4800, hadisin Abu Umama al-Bahili. Wa ya haddace? Na'am, fadal ya Sheikh. Fadal, fadal. Qala, qala wa rasuli kuma? Qala fi'li rasuli, rasulu ko ba haka ba ne fa'ili ko? To bismillah. Sallallahu alaihi wasallam. Bi baitin. Na'am. Wa in kana muhiqqa. Na'am, masha Allah. To a'a, liman kana, sai ka ƙara liman kana, liman kaza tukun, saboda ga dalili. Wa bi baitin fi wasatna liman tarakal kaza wa in kana mazihan, ko da raha yake ko. Na uku. Liman hasuna khuluquhu. To kai ƙoƙari, wa zai kawo mana ba gyara ko ɗaya? Bismillah malam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Fi ahsant. Liman ahsant, ahsant, ahsant. Wa fitar da hadithin? Abu Dawuda. Yana cikin sa da sahihin hadithi ne. Hadisi mai lamba nawa? 4000, kusan shine ma na ƙarshe cikin Abu Dawuda shi. Da duka duka Abu Dawuda adadin hadisan kenan. Bayan ya nazarin hadisai 500,000, abin da ya tara cikin Abu Dawuda 4800. Hadisin wani sahabi ne? Abu Umamatal. Ku riƙe wannan da kyau. Me mahallin shahid? Mira'a shine connection ɗin ko? To ba ma yin mira'a cikin addini. An gane ko? Amma na faɗa kar ka fahimci abun bisa kuskure. A dole ka tsaya gaskiya ka tabbatar da ita mana. Tayyib.
55.
Aqida ta 55.
ولا نجادل في القرآن ونشهد أنه كلام رب العالمين نزل به الروح الأمين فعلمه سيد المرسلين محمدا صلى الله عليه وعلى آله وسلم أجمعين.
Sallallahu alaihi wasallam.
وهو كلام الله تعالى لا يساويه شيء من كلام المخلوقين ولا نقول بخلقه.
Ya salam.
ولا نخالف جماعة المسلمين.
Wannan na daga cikin manya-manyan aƙidoji muhimmai da ya kamata mumini ya yi karatu mai zurfi a kai. Al'imamu Tahawi rahmatullahi alai ya ce wala nujadilu fil Qur'an, mu ba ma janja game da Qur'ani. Zai gaya maka ma'anan ja'in jaɗin. Ya ce wa nashhadu, mu muna tabbatarwa, annahu, cewa shi mai kalamu, haka ne, kalamu rabbil alamin, zance ne ko maganar ubangijin, ku fassara, ubangijin talikai. To kun yi kuskure. Duk wanda ya fassara alamin da talikai to ya kwasa. Hausa ce tashar, amma kuskure ne. Alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin yawwa halittu, ba talikai ba. Kun san dalili? Duk inda rabbul alamin alamin ta zo aka ci rab, to ba ana nufin talikai ba ne, saboda talikai a Hausan Bahaushe yana nufin mutane ne kawai. Dan Bahaushe ne ke cewa Adamu kakan, kana nufin Adamu kakan bishiyoyi ne? A gun Bahaushe kakan shanu ne? To ita kuma alamin ta fi ƙarfin ka ce ɗan adam ne kawai, hatta dabbobi duka gaba ɗaya. Saboda in ka fassara ta da talikai, ka takura mata ma'anarta.
Ku riƙe wannan tare da tashara ma kuskure ne. Rabbil alamin, ubangijin halittu gaba ɗaya. Kullu ma siwa Allah wal alam. Araftum? Saboda mu mun yi imani cewa Qur'ani wato maganar ubangijin menene? Halittu ne. Ubangijin halittu ne gaba ɗaya. Haka ne kuwa? Nazala bihi ruhul amin. Wanda ya sauko da shi shine ar-ruhul amin. Mala'ika Jabra'il shine ar-ruh. An gane ko? The sacred reliable spirit shine Jibril, shugaban mala'iku gaba ɗaya. Allah ya ƙara mai aminci. Fa'allamahu sayyidal mursalin. Kalli magana, fa'allamahu, sai ya koyar da shi. Man al-muallim? Man al-muallam? Muallam ismul la maf'ul. Muallim bil kasra ismul fa'il. To ita wannan fa me take fa'idanta? Fa'allamahu tufidu ni aurina in ka bani tufidu tartib, fa'un tartibiyya. In ka so ka ce ta'aqib, ai aqiba zalika, duk akwai zumunta tsaka, akwai fa sababiyya, tartibiyya, ta'aqibiyya. Okay, ma'ana tunda shi ya saukar da shi zuwa ƙasa, fa ai ala tartib, fa sai ilmantar da shi. Mai ilmantar shi ne wa? To ina fa'ilin? Tunda ka'idar nahau duk bayan fi'ili fa'ili. Ibn Malik yana cewa mai wa ba'da fi'ilin fa'ilu fa in zahar wa illa fa dhamirun istatar, cikin alfiya. Bayan fi'ili sai ka da fa'ili. Akala Yusufu, shariba Dawudu. To amma idan baka faɗa ba sai zama lamiri mustatiri. Nan sai ka ci ainihin wato fa'allamahu Jibrilu sitran, ba a faɗa ba ai. Shi yasa ya ce fa in zahar wa illa fa dhamirun istatar. Saboda haka mala'ika sai ya koya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama Qur'ani. Shi yasa wannan haƙuri fa'allamahu lamirin waye? Na'am, lamirin waye?
Qur'ani.
Lamirin Qur'ani ne. Karka ce manzon dan ya faɗi manzon Allah. Ai fa'allama Jibrilul Qur'ana Muhammadan kenan. Araftun? Jama'a dalla. Kuma dama ka san lamiri suna kan zo ai. Wal ismu minhu mu'rabun wa mabni li shabahi min al huruf mudni, inji Ibn Malik cikin Alfiya. Saboda haka lamiri pronoun kan zo ya wakilci suna. Na ga Bala, na aike shi. Ba sai ka sace na ga Bala, na aiki Bala, na je da Bala, ya zama bata lokaci, ya zama tautology. Sai ka kawo wakilin suna. Araftum? Da haka yani mala'ika Jabra'il sai ya koyar wa Annabi Ƙur'ani sallallahu. Ba haka ba ne? Fa idza qara'nahu, shine kuma shugaban manzanni. Eh, kuma karka ce ma'aika. Kullum ina ja in ja da cewa kiran manzan Allah ma'aikin Allah, wannan Hausan ita ma kwaba ce. Ya ba na son da zama so detail saboda yanayin lokaci. Ba ka ba kiran Annabi ma'aikin Allah kuskure ne. Don ko a Hausa ai muna da ma'auni, muna da mizan. Ma'aiki yana cikin ma'aunin mahaifi, matuƙi, maciyi, makwaɗaici, ma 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 akwai ma da ma, mahaifa, ma'aikata, ma'auninsu daban. So idan ka ce ainihin matuƙi, sunan mai aiki ne ko wanda aka aikata ne? Mai tuka? Mahaifi, in dai ƙa'ida muke bi, mahaifi mai aiki ne ko wanda aka aikata ne? Wanda ya haifa. Saboda ma'aiki wanda ya mai? Wanda ya aiki. Sai ka ce Annabi ma'aikin Allah kenan, wa aiki wa kenan? In dai zunzurutun luga kai, ban ce da kai al'ada ba, babu haushin da yake na yadda, amma kwaba ne da sauransu. Da lokacin sai mu baje fagen ku faɗa mu faɗa, ka kawo mu kawo, domin ainihin a san keke da keke. Araftun? Dole ne hausawiyatan ku ƙware cikinta, don ita ce silar yadda saƙonmu misali.
Araftum? Saboda haka ya'ani wato sai mala'ika ya koya mana sallama alqur'ani ne, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To me yasa ya ce Muhammadan? Ban ya ce sayyidul mursal, mun sani ai. Ana ce da shi me badalu, ko kuma ka ce atfu bayan. Yawwa. Wa ala ali, da alayensa, wa sallama, Allah ya aminta shi ko su ajma'i na gaba ɗaya. Wa huwa kalamullah. Qur'ani magana Allah ne. An gane ko? La yusawihi shay'un min kalamil makhluqin. Babu wani abu cikin maganar halittu da ya isa ya zama sa'a ya yi daidai da Qur'ani. Wannan imaninmu ne. Qur'ani ba abin da ya kama da shi. Wala naqulu bi khalqi, mu ba za mu ce Qur'ani an halittar Allah ba ne, saboda Mu'tazila haka suke cewa. Duk wanda ya ce Qur'ani halitta ne, kafiri ne. Imam Ahmad ibn Hanbal a zamanin Khalifa Ma'amun, almajirin Ibn Abi Du'ad daga cikin malam fada, ya roɗi Khalifa Ma'amun ya yadda da Qur'ani makhluki ne. Aka yi debate mai zafin gaske, har ciki akwai malaman da aka kashe, misali Muhammad ibn Nuh, irin su Buwaiti, akan su ce Qur'ani makhluki, suka ce wallahi mun ki, saboda magabata ba su faɗi haka ba. Shi yasa mai ha'iya yake cewa: wa qul ghayru makhluqin kalamu malikina bidhalika dana al-atqiya wa afsahu. Ka karkace Qur'ani makhluqi. ولا تقل القرآن خلقا قراءة فإن كلام الله باللفظ يوضح. Kar kuma ka zo kai wani wayo ka ce eh to ni na yadda wato ba halitta ba ne, amma lafazi na halitta ne. Wannan shine ƙaryan da aka mai Imamul Bukhari, aka haɗa shi rigima da malamin shi har ya bar Samarkand ya je bakin ciki, ya ce Ubangiji in zai yi, Ubangiji lokaci na ƙashi na ya rauni, Allah karɓe ni zuwa gare ka. Bai fi kwana bai Imam Bukhari ya rasu. Shaidanu suka haɗa shi rigima da malaminsa. Kun gane? Shi yasa a cikin Bukhari in ya ce haddathana Muhammad, wannan malami yake ne, amma baya faɗin sunansa ƙarara. Har sai da take Imam Muslim ya tashi ya bar majalisin malami saboda yana rigima da malaminsa. Ka kiyaye shaidanu cikin mutane, 'yan maza gwaigwai, masu baki da yula, masu yaɗa masifa da ƙarairayi. Allah wadanku masu ƙarya, masu yaɗa sharri da gulma da kini bibi da kutubalbal da kitififi. Allah ka tsara harshen mu. Saboda haka ya'ani mu ba ma cewa Qur'ani makhluki abadan. An gane ko? Wala nukhalifu jama'atal muslimin, ba ma saba jama'ar mu'mini. Jama'ar musulmi sun ce Qur'ani ba makhluki ba ne. To ya kamata mu san da wannan. Wannan aqida ce ta Ahlus Sunna madara, Qur'ani ba makhluki ba ne. Aqida ta gaba.
السادس والخمسون: ولا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب ما لم يستحله.
Kaga wannan, kaga aqida ta farko ya kore Mu'tazila, nan kuma ya kore su kenan Khawarij. Khawarij, mu ba za mu ce ba za mu kafirta wani mutum ba inda yana daga cikin mazuwa alƙibla bi dhanbin, alba'u lisabab, ai bi sababi dhanbin. Yau dan mutum yayi zunubi sai ka ce kuma kafiri ne? La. Muddin mutum yayi imani dan ya sha giya yayi kaza kaza kaza, ba za mu ce kafiri ba ne malam yastahillahu, muddin bai halatta ba. Amma ya ce to wace da kuma laifi ne, shi na zama kafiri ke, saboda ya ja da Allah. Aikata zunubi daban, yadda mutum ke mu'amalanta zunubin kuma daban. In ya ce ai babu komai, duk ɗaya ne, freedom ne, yanci ne, a ce a'a, to ya zama kafirci. To wannan aƙida ce saɓanin su Khawarij. Su Khawarij sun ce dukkanin mai kabira kafiri ne, zai dawo a wuta. Kuma wallahi a zamanin su in ka gansu sai ka raina sallarka. Wallahi malam, karatun Qur'anin su ba isa aka musu ba, amma shari'a na ce in kama su ku kashe su. Sai da suka fasa cikin matan wato sahabi, suka fidda ɗan suka yanka su, suna tuhumar shi da cewa wai kafiri ne. Su suka kashe Sayyidina Ali, Abdurrahman ibn Muljam al-Muradi. Khawarijanci kenan.
To idan ka gansu misali komai haramun ne, kowa dan wuta ne, to ka mai da hankali da su. Allah ka tsare mana aqidar mu, ya Allah, ya Allah. Waɗanda suka bace, Allah ka dawo da su hanya.
57.
Aqida ta 70 da afwan ta 57.
ولا نقول لا يضر مع الإيمان ذنب لمن عمل.
Ya salam. Wannan shi kuma aqidar suwa ya kore? Murji'a. Ahsantum. Kaga ya sa gudumar imani ya rafke Mu'tazila, ya sake sa wata gudumar ya rafke Khawarij, ya sa gudumar imani ya rafke Murji'a. Me Murji'a? Al-irja. Su suke cewa la menene? La yadurru ma'al la tunal ibn ma'siyatun. Ko ba haka ba? In dai mutum na da imani, to yi sabo babu komai. Kai mumini ne, eh muminin, je ka sha giya, je kai kaza kaza. Imani in dai da akwai, to sabo baya cutarwa. Shine irja kenan. To wannan hadari ne. Ai Allah ba a mai ganganci. To Ahlus sunna ba su tare da Mu'tazila, ba sa tare da Khawarij, su ne Haruriyun, ba sa kuma tare da al-irja, Murji'a. Wannan ba karamar aƙida ba ne at-Tahawi ya zuba a cikin wannan littafin. Na'am.
58: نرجو للمحسنين من المؤمنين أن يعفو عنهم ويدخلهم الجنة برحمته.
Ya rab.
ولا نأمن عليهم ولا نشهد لهم بالجنة. نستغفر
Na wasu ce wa nastaghfiru, ban san naka ba.
ونستغفر لمسيئهم ونخاف عليهم ولا نقنطهم.
Kajifa aƙida ta 58, ya ce muna ƙaunar afuwar Allah ga muhsinai, masu ihsani cikin mumini. Muna ƙauna Allah ya musu afuwa. Allah kai mana afuwa gaba ɗaya. Wa yudkhilahum aljanna. Me yasa ce wa yudkhilahum? Saboda wannan an ɗin da ta gabata ma'tufun alai. Muna roƙo Allah ya shigar da su aljanna, amma bi rahmatihi, da rahmar shi. Amma a lokaci guda, wala na amanu alayhim, ba za mu ba su garanti ba. Ba za mu ce ai ba komai, ko da dai kuna sabo, ai kar ku da a'a. An gane ko? Inna azaba rabbika ghairu ma'amun. Azabar Ubangiji ba a amince mata kace ai ba ka da. Wala nashhadu lahum bil janna, mu kuma ba za mu ce da su kai tsaye ko yan aljanna ba ne. Wannan shiga haƙin da yake ba namu ba ne. Amma kuma muna nema wa masu munana aiki cikin su gafara. Duk wanda ke mun aiki kana ba gafara. Ko kun ji mun ce akwai masu kaza kaza, masu gulmace gulmace, muna roƙo duk Allah ya gafarta musu, ya gafarta mana gaba da. Me farin cikin ka idan wani ya shiga wuta, kuma wutar taka ce, aljanna taka ba mai ita misali. So ko da wani ya sauka daga hanya, ko na sauka ka sauka, duk mu taru mu nema mu juna gafara. Dukkanin masu munana, kullu ibn adam khata wa khairul khata'ina Allahumma ij'alna min at-tawwabin. Wa nakhafu alaihim, amma muna jiya musu tsoro fa. Wallahi muna jin tsoron kada zunubin ya rubta su cikin wuta. Amma a lokaci guda, wala nuqannituhum, ba ma ɗebe musu ƙauna. Nuqannit, mu ce kai ai ba ku ba samun rahama, kar kai wannan. Shi yasa ko mara lafiya ka je wurin shi a asibiti, kar ka faɗi abin da zai jefa shi cikin ɗebe ƙauna. Ka ce kai ma'ana ai ciwon naka, kai ina, ai wani ma bai warke ba. To gaskiya baka da hankali. Idan ka je asibiti ka gama, ka ce habawa wani baka da lafiya, insha Allah za ka warke, babu komai, la basa, kafaratun. Dan Allah ba zai ji daɗi ba. Amma sai ka dafa ka ce wai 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 wai, wallahi in ya mutu laifinka ne. Haƙuri da gaske. Duk girman abin ka ce insha Allah babu komai. Da Allah mu saba da wannan adab na ziyaran asibiti. Kar ka faɗi magana. Wani fa psychologically sai ya rikice, wallahi sai ka gaba. Ko ka san bakin ciki kan ƙara ma ciwo muni? Kwantar da hankali. Me yasa aka ce stress? Stress ba shi da kyau. Menene stress? Wato jigata.
Kwakwalwa in ta cika ta zama saturated, samu wuri kai kaɗai ka. Me yasa suke da amenity a asibiti? Ba ku san amenity ba? Wurin za ga wuri ne na musamman da aka keɓe gwargwadon kuɗinka da don shagalinka misali. So mu saba da kiyaye lafazi, Allah ka taimake mu. Ci gaba, malam.
59: والأمن والإياس ينقلان عن ملة الإسلام.
Ya salam.
وسبيل الحق بينهما لأهل القبلة.
Malam ya ce wal amnu wal iyasu, ba kai tabbas ka ji kai kawai kana da security, ai kai na Allah ne, ai baka ji, ai kawai kana jira ka mutu ne sai aljanna, shine al'amnu kenan. To irin wannan ruɗin kai da cewa ne ina da garanti ɗaya kenan ko wal iyasu da kuma ɗaya baka ya ce la tai asu min rahila, ya ce ba masu yasu ilal qawmul kafirun. To shi mumini yana tsakanin al'amnu wal iyas. Ya ce to al'amnu ba kanka garanti, wal iyasu ɗaya bai ƙauna daga rahamar Allah. To kaga abin nan guda biyu yanqulani, kaga ai tasniyan yanqulani, yanqulu, yanquluna, yanqulan, sukan cire mutum an millatil islam, daga musulunci. Gaskiya ne, da wanda ya ba kan shi garanti ce ai ni kawai dan aljanna ne kaza kaza, shi za ka ke ganin sufaye da yawa suka halaka mutane. Wallahi sun halaka. Ka riƙe shehi kawai ba ka da mai wuridi iri kaza ya fi annabawa kaza ko ya fi aiki kaza kaza. Kaga ja'irci, ja'irci, ku cuci al'umma. To haka kuma saboda sabon ka ce kai to ai na ɗebe ƙauna ba zan guda biyun nan sukan cire mutum daga imani. Ina mafita? Malam ya ce wasabilul haqqi, tafarkin tsira a zamanto tsakaninsu, bainal khawfi war raja. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa raghaba wa kanu lana khashi'in. Annabawa kenan, bainal khawfi war raja. To waɗannan tsakaninsu mafita kenan. Aqida ta gaba.
60: ولا يخرج العبد من الإيمان إلا بجحود ما أدخله فيه.
Kaji magana kenan. Yake cewa wato wala yakhruju al-abdu min al-imani, yo ai bawa ba zai yi baran-baran ya fita daga imani ba illa bi juhudi ma adkhalahu fihi. Haka ne, sai in ya musa abin da dama tun farko ya shigar da shi cikin imanin. Me ya shigar da shi? La ilaha illallah Muhammadu rasul, sai ya musun haka, to ai shikenan ya fita. Ai wannan wadihan ne. Aqida ta gaba.
61: والإيمان هو الإقرار باللسان والتصديق بالجنان.
Malam ya ce imani fa shi wato zai baka ta'arifin imani ke. Wai menene imanin nan? Sai ce wal imanu huwa al iqrar bil lisan, furtawa da harshe, wa tasdiqu bil janan, da gaskatawa da me? Da gabobi. To wasu za su yi matahawi cin gyara a nan wurin, za su ce innahu akhrajal amala an musamman iman. Malamin sun yi dubi aka wannan imani sai ka faɗi abu uku, shi ko biyu ya faɗa. Allah ya ji kanshi rahamshe shi. Ko bu gane ba ne? Al-imanu at-tasdiqu bil lisan wal amalu, a duk ɗaya ne. Shi ya ce iqrar a ɗaya ne, tasdiqu iqrar bil lisan wa tasdiqu bil janan wal amalu bil arkan. To shi bai faɗi wannan ba. A'a, na sha karin magana, bari in taɓe ku in ji ko kun kiyaye karin magana. In kunne ya ji, to kun yi kuskure. Yawa karin magana na akwai gyara ciki. In kunne ya ji, jiki ya yi aiki, jiki ya tsira. Yau daga ji sai tsira. Sannu kullum Allah kan ce innal ladhina amanu wa. To da haka malamai suka ce ba zai yi ka kore aiki daga conceptualization na imani ba. Rayuwa Allah samu ga Ramadan. Duk.
Wanda ya ce ya yi imani, ya furta a bakinsa Ramadan ibada ne daga Allah, sai muka ce ka samu ɗaya, ka yi ikirari da harshe. Kuma ya ce har zuci ya yi da Ramadan, muka ce ehin, amma azumi ce shi ba zai yi ba. Biyun nan sun amfane shi? Bai yi kirari da harshe ba, bai gaskata a zuci ba, to ma bai aiki ba. Ina fata ku gane. To Imamu Tahawi a nan, Allah ya karanta shi, na'am, barakallahu fi, ya ambaci biyu ne kawai. Ko na tabbata da za ku ɗauki littattafai na shari za ga sun ce a to kila malam ya yi mantuwa, ya ighfali ne. Amma lamari irin wannan ba na mantuwa ba ne. La'alla shi a fahimtar shi ba a sa abin nan, amma babban malami ne, alimi, Allah ya ji kanshi, ya gafarta mai, ya yarda da mu gaba. Amma ku fahimci matsalar, sai ka faɗi abu guda uku: furucin harshe, gaskatawa zuci, aikin gaba. Araftum? To bismillah, da sauran lokaci kaɗan, faddal.
الثاني والستون: وجميع ما صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من الشرع والبيان كله حق.
اللهم صل وسلم. Malam ya ce duk abin da ya zo, amma kaga sai ce wa jami'u ma sahha. Ya yi magana mai kyau na malamin hadithi ne. Duk abin da ya inganta, kenan bai inganta ba a aje shi. Awwalu has sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushadda aw yu'al yarwihi adlun dabitun am mithlihi mu'tamadun fi dabtihi wa naqlihi. Abin da ya inganta sai ka tara sharaɗi guda biyar. An gane ko? Guda uku thubutiya, guda biyu manfiya, sai ka tara su. Shi sa ya ce ma sahha, duk abin da ya inganta daga manzon Allah Annabi sallallahu alaihi wasallama na daga al'amarin shari'a da bayani, to dukkaninsu gaskiya ne. Innamal a'malu binniyat ya inganta? Ha? Utlubul ilmi walau bis-sin ya inganta? Hmm? Bai inganta ba, la yasih. An gane ko? Talabul ilmi farid ala kulli muslimin wa muslimatin bai inganta ba. Wannan ƙarin suna nan, ku ringa karanta littattafai na malamai, misali al-majmu' al ne al-fawaidul majmu'a fil ahadith al-mawdu'a. Za ka kwashi karatu kan abin da bai, za ka kwashi yayin ka aje. Ka samu littafin Abu Ishaq al-Huwaini, An-Nafila fil ahadith al-mawdu'ati wal batila, nice book. Haka Shaukani, Al-Fawaidul Majmu'a fil ahadith al-mawdu'a. An gane ko? Da sauransu suna nan da yawa. Zamani yayi ba zai yi kawai ka dinga koro hadisan da ba su inganta ba. Duniyar karatu ne yau. Shi yasa ya ce ma sahha, duk abin da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to na daga shari'a, wallahi gaskiya ne, ba maganar ja in ja. Ko hankalinka bai kama ba, ya tabbata kawai, iliminka ne bai ka, za ka gane nan gaba. Mu je gaba.
الثالث والستون: والإيمان واحد وأهله في أصله سواء، والتفاضل بينهم بالخشية والتقى ومخالفة الهوى وملازمة الأولى.
Ya salam. Malam ya ce shi fa imani a gundarinsa ai abu ne ɗaya-ɗaya, guda-guda, maka wasan 'yan Ghana, guda-guda. Asali ai guda ɗaya ne imani, imani. Kun gane ko? To amma wa ahluhu, su ma abota imanin ɗin fa sun bambanta. Wa ahluhu fi aslihi sawa, imani da masu imani a asalin shi dai ɗaya ne. Na yi imani, ka yi imani, kowa imani, to ai asali abu guda ɗaya ne. Amma inda ake san bambancin, lokacin da aka shiga sukuwa a fagen imani, sai ga an tsere wani. Wani yana da imanin amma kuma bai bar ayyuka na sabo ba. Wani yana da imanin, za ga saboda imani baya iya ci ya kwana a ƙoshe, wani bai ci ba. A to kaga nan ne wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Amma ba ka bai imani asalin sa abu ne guda ɗaya ai. Nigeria ƙasan mu ce, guda ɗaya ce ko?
To amma a mataki na duniya da aka tashi Nigeriancin, sai gashi wani ya fi ka ainihin kaza, ya fi ka gidaje, ya fi ka motoci, ya fi ka kaza kaza. Amma asalin kasan guda nawa ce? Wannan misali ne kawai gwari-gwari. Walillahi al-mathalul a'la. Saboda ka imani by default, by origin, abu ne guda ɗaya. Haka mazuwa ainihin wato imanin. To amma wattafadulu bainakum, inda ake tsere ma juna, bambancin da aka samu tsakanin khashiya. Shi yasa ce innama yakhsha Allah min ibadihi ulama inna Allah azizun ghafur. Wanda suka fi kowa tsoron Allah cikin bayinsa malamai. Kuma kudu da bambanci tsakanin taqwa da khashiya. Khashiya tsoron Allah cike da wato kyarma da kuka a gaban Allah, khashiya kenan. Ita kuma taqwa, ita ma tsoron Allah ne, amma nema ma kanka wato kariya ga barin azabar Allah. A fahimtum? Duk suna ba da ma'ana ɗaya. Saboda haka malam ke cewa shi imani da ma'abota imani abu ne guda ɗaya, amma bambancin da khashiya ne wattuqa da kuma mai mukhalafatil hawa, saba masa zuciya. Kaji babban abin da ke wato ba mu wahala, ka haƙura da son zuciya. Ga gaskiya ka santa, ka san gaskiyar ne, sai ka kauce mata. Son zuciya kenan. Shi yasa a wata aya Allah ya kira mai bin son zuciya ittakhadha ilahahu hawa. Son zuciya, Allah ka tsare mu. Wa mulazamatil aula, da kuma lazimtar al'aula, mafi cancanta. Ma'ana a fagen imani ka nisanci alhawa, ka lazimci al'aula, mafi dacewa. Surutu mara amfani, al'aula kai shiru, ka lazimci haka. A cin abinci, kar ka ɗora abinci bayan ka ƙoshi, sun ce yana cire al'aula, ka haƙura. Na ba da misali ne. Qiyamul layl na da lada, amma ba wanda ya ce kullum dare ka yi sallah, amma al'aula ka yi ta yi a kullum. To mulazamatul aula, lazimtar al'aula, mafi cancanta, adireshin imaninka ya kai giredi kenan. Allah ka haɓaka imanin. Inta yan uwa, za mu tsaya a wannan zango sai in an juyo. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullah.